بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato magabata idan suka yi magana, to ko an ƙi ta dole sai an dawo mata. Al'imam Malik, Allah subhanahu wa ta'ala ji kansa, Allah ya gafarta masa, ya ce al'amarin wannan al'umma, yana nufin zamaninsa, baya gyaruwa sai da abin da ya gyara al'umma take kafinta. Idan muka kalli wannan magana ta Imam Malik, Allah ji kansa, sai mu ga maganar babban wali ake kira Al-Fudail ibn Iyad, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mashi. Ya ce da ina da addu'a karɓaɓɓiya, to ba zan yi ta ga kaina ba. Bi ma'ana, da Allah zai bani addu'a karɓaɓɓiya wadda idan na yi Allah zai karɓa, kuma ƙwaya ɗaya, duk abin na roƙa Allah zai bani. Ya ce to ba zan yi ta ba sai kan shugaba, sai kan gwamnati, sai kan sarki, gwamnati zanwa. Sai suka ce, ya baban Aliyu, fassara muna ya haka. Sai ce domin idan nawa kaina wannan addu'ar, to ta tsaya a kaina, idan Allah ya karɓa ta, ta tsaya a kaina, in gyaruwa ne na gyara kaina kawai, in ma menene kaina kawai ne, ba za ta tsallake ni ba zuwa ga al'umma. Su kuma mutane magabata al'umma ne a gabansu, ba kansu ba, ba maslaha kansu ba. Sai ya ce amma idan na yi ta ga sarki, mai ma'ana idan na yi ta ga gwamnati, sarki ya gyaru, mai ma'ana gwamnati ta gyaru, jagorori suka gyaru. Ya ce to ta hanyar gyaruwar sarki sai bayan Allah su gyaru, kuma garuruwa su gyaru. Ka kalli zurfin quality da mutunci, daraja da ke ga magabatanmu, da kuma irin kishi, kishin al'umma, kishin ƙasa da magabatanmu suke da shi. Allah ya gafarta musu. To akan wannan ne nake kira ga al'umma kuma da masu bishara. Da ina magana akan sha'anin tsaro, na sha zagi, na sha yabo, na sha ɓata suna, amma dai alhamdulillah ko menene yana da ƙarshe. Bishara zan fara yi mana shine, insha Allahu ta'ala, matsalar tsaro Allah yana ba mu nasara a kanta, kuma insha Allahu ta'ala Allah zai kawo mana ƙarshen ta da yarda Allah, ƙila muna raye. Don haka wannan shine abu na farko. Akwai dalilan bishara wanda lokacin bayyana su bai yi ba, na fi son al'umma su gani da kansu. Amma dai mu kuma maganar Fudail ibn Iyad da maganar al-Imam Malik cewa mu wa jagororin mu addu'a. Musamman akwai wasu bayan Allah waɗanda ni dai na san su, kuma na yi hulɗa da su, kuma a yanzu haka ina tare da su, kuma ina hulɗa da su, kuma akan matsalolin tsaron nan muke aiki ba dare ba rana. Muna fatar Allah tabaraka ta'ala ya taimake mu a kai ƙarshen matsalar tsaron nan, al'umma su zauna lafiya. To zan faɗi sunan wasu bisa lalura, zan kuma yi shiru da sunayen wasu. In lokacin faɗar sunansu ya yi, za mu faɗa don a ƙarasa su cikin addu'a. Mutum na farko wanda ya kamata mu sa addu'a shine Sheikh Musa Asadus Sunnah.
Wallahi wannan bawan Allah da 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, musulmanmu da kiristocinsu, musulmanmu da kiristocinsu, da a ce sun san irin aikin da wannan bawan Allah yake yi, wallahi tallahi da yanzu ya kamata a ce an fara bashi award, international award, ba wai national ba ko a ce arewa. Wannan shine mutum na ɗaya. Mutum na biyu, Shehu Buba, Sanata Shehu Buba, wanda sanata ne daga cikin sanatoci 100 da wani abu, amma guda guda. Wannan bawan Allah, jama'a da yawa ba su fahimce shi ba, amma aikin da yake don Allah yake yi, haka muke fahimta. Ba za mu iya ba, mu san gaibi ba. Yawwa, a Sanata Shehu ya ce ci addu'a, mu roƙi Allah tabaraka ta'ala ya mai kyakkyawan sakamako da alkhairi da shi da Asadus Sunna. Mutum na uku shine mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, Ribadu. Wannan bawan Allah ya cancanci addu'a. Da al'umma sun san aikin da waɗannan mutane guda uku suke yi, da sun jinjina masu. Mutum na huɗu shine ƙaramin minista Bello Mutawallan Maradun. Wannan bawan Allah, wato ina tausaya mashi, kuma ina tausaya ma waɗanda ba su fahimce shi ba. Da al'umma sun san aikin da yake yi a cikin sha'anin tsaron nan, bisa ga abin da ya bayyana a gare mu, mu da muke faɗi tashi a ga Allah taimake mu ya kai muna ƙarshen matsalar tsaron nan, da an san aikin da yake, da al'umma sun sani, to gaskiya lamari da wannan bawan Allah ya sha ba da award. Amma muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya ba shi award da kansa. Mun yi nasara, gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare, an yi zama da shi, shi ma ya ba da haɗin kai cewa in Allah jalla jalaluhu ya yarda, wannan matsalar tsaron duk inda aka je aka dawo, ya yarda a ɗauki matakin da ya kamata a ɗauka a kai ƙarshen matsalar tsaron nan. Kuma abin da yake nuna muna bushara shine gashi yanzu ma har an ba da dama a ci gaba da haƙar zinari a matakin fadar gama a jihar Zamfara, ganin cewa alhamdulillahi tsaro ya yi sauƙi. Akwai babban minista Badaru, akwai gwamnan jihar Kaduna, akwai gwamnan Niger. Wa'innan mutane sun cancanci a yi masu addu'a. Gwamnan jihar Sokoto shi ma ya cancanci a yi mai addu'a, domin aƙalla ba a yi mai addu'a ba, a yi mai addu'a shiriya, kamar yadda Fadal bin Iyad ya ce. Gwamnan jihar Niger an yi zama da shi, Matawalle an yi zama da shi, gwamnan jihar Zamfara an yi zama da shi. Wa'inda suka yi zama da wa'innan mutanen sun fi ƙarfin wani ɗan siyasa ya juya su, wallahi. Sun fi ƙarfin su zama karen farautar wani ɗan siyasa a Najeriya, da yarda Allah tabaraka ta'ala. Ba kan annabawan Allah ba ne kuma ba masumai ba ne, amma wallahi sun fi ƙarfin wani ɗan siyasa ya yi amfani da yawun bakin su wallahi. Kuma ba yadda za a yi wani ya iya ɓoye musu wani abu na magun-magun wanda Allah bai bayyana musu ba. To duk ina mutane an yi zama da su, kuma alhamdulillah an fara samun natijoji. In Allah jalla jalaluhu ya da sauran burbushin da ya rage, da yarda Allah subhanahu ta'ala, Allah zai kawo mana ƙarshen shi. Da yarda Allah, Allah tabaraka ta'ala, bana za mu yi noma cikin dazuzzuka. Ko mu da muka daina shiga daji, in Allah ya da bana za mu yi noma cikin dazuzzuka. Sannan mu sa shugaban ƙasa addu'a, mai addu'a. Kar ka yadda zahi da wani abu ya hana ka wa shugaban ƙasa addu'a. Wannan ita ce sunna salafiya. Ka wa shugaban ƙasa addu'a, ka wa sojoji addu'a, ka wa san 'yan sanda addu'a, ka wa DSS addu'a, Kawa duk wani wanda yake da alhakin tsaro, kawa malamanmu, musamman malamanmu, ai masu addu'a, musamman malamanmu, ai masu addu'a. Allah tabaraka ta'ala ya musu kyakkyawan sakamako alkhairi, musamman Supreme Council. Ya ku ƴan ƙasa, kuwa Supreme Council addu'a, kuma ku ƙara ba ta haɗin kai. Allah tabaraka ta'ala ya wa Supreme Council kyakkyawan sakamako da alkhairi. Mu gaba ɗaya da wa'annan ambata, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici, ka sanya muna, ka ba mu award da kanka na ganin an kai ƙarshen matsalar tsaron arewacin Najeriya nan da Najeriya baki ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.